Daurawa, ka ji tsoron Allah, kuma ka tuna aya ta 7 ta cikin Suratul Jasiya, faɗin Allah ta'ala: "Wailul likulli affakin." Allah ta'ala ya ce kwarin azaba, narkon azaba, azaba ta tabbata ga mai ƙirƙiran ƙarya. Domin ka kintumo wata ƙarya, ka cure ta, ka dunkule ta, ka wuro cikin al'umma. Ka koma hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, wanda al-Bukhari ya ruwaita, Muslim ya ruwaita. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya ce: "Ayatul munafiqi salasa, iza hadatha kadhaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza atumina kana." Alamomin da suke nuna cewa mutum munafiki ne, alamomi guda uku ne, ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na farko sai muka ji manzon Allah ce: "Iza hadatha kadhaba." Idan mutum zai yi magana ko zai ba da labari, sai ya yi ƙarya. Wa iza wa'ada akhlafa, idan ya yi alƙawari sai ya saba. Wa iza atumina kana, idan aka amince da shi sai ya ha'inci, ko idan aka ba shi amana sai cinye amana ko ya ha'inci. Dan na ji ka ce an zauna za a yi muƙabala da wani ɗan ƙalaƙatu da kuma ɗan ɗariƙa. Sai ka ce ɗan ɗariƙan sai ya ce kama ƙala maulana, ƙala maulana. Sai ɗan ƙalaƙatan ya ce an ce ƙala rasulullahi, mun buge maganar, balle wani ƙala maulana. Ka ji irin wannan shirgegiyar ƙarya. A tare da girmamawa, wannan maganar ƙarya ne, ƙarya ce. Idan kuma ba ƙarya ba ne, ka gaya mana a ina ka ji wannan magana, ko kuma ka haska mana. Don mu 'yan ɗariƙa mun fi ƙarfin haka. Gidanmu gidan ilimi ne da kuma hujja. Kuma bai kamata a ce ka fara ƙarya a farkon azumi ba. Kai, ba ma a farkon azumi ba, ko a tsakiyar azumi ko a ƙarshen azumi, kai ko da ba a cikin azumi ba ne, bai kamace ka ba. Ba ma kai bai kamace dukkanin wani musulmin kirki ya riƙa yin ƙarya ba. Domin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya hana. Dan haka ina kiran ka, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. Wannan shine kiran da zan maka. Daurawa, ka ji tsoron Allah, kuma ka tuna aya ta 7 ta cikin Suratul Jasiya, faɗin Allah ta'ala: "Wailul likulli affakin." Allah ta'ala ya ce kwarin azaba, narkon azaba, azaba ta tabbata ga mai ƙirƙiran ƙarya. Domin ka kintumo wata ƙarya, ka cure ta, ka dunkule ta, ka wuro cikin al'umma. Ka koma hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, wanda al-Bukhari ya ruwaita, Muslim ya ruwaita. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya ce: "Ayatul munafiqi salasa, iza hadatha kadhaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza atumina kana." Alamomin da suke nuna cewa mutum munafiki ne, alamomi guda uku ne, ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na farko sai muka ji manzon Allah ce: "Iza hadatha kadhaba." Idan mutum zai yi magana ko zai ba da labari, sai ya yi ƙarya. Wa iza wa'ada akhlafa, idan ya yi alƙawari sai ya saba. Wa iza atumina kana, idan aka amince da shi sai ya ha'inci, ko idan aka bashi amana sai cinye amana ko ya ha'inci. Dan na ji ka ce an zauna za a yi muƙabala da wani ɗan ƙalaƙatu da kuma ɗan ɗariƙa. Sai ka ce ɗan ɗariƙan sai ya ce kama ƙala maulana, ƙala maulana. Sai ɗan ƙalaƙatan ya ce an ce ƙala rasulullahi, mun buge maganar, balle wani ƙala maulana. Ka ji irin wannan shirgegiyar ƙarya.
A tare da girmamawa, wannan maganar ƙarya ne, ƙarya ce. Idan kuma ba ƙarya ba ne, ka gaya mana a ina ka ji wannan magana, ko kuma ka haska mana. Don mu 'yan ɗariƙa mun fi ƙarfin haka. Gidanmu gidan ilimi ne da kuma hujja. Kuma bai kamata a ce ka fara ƙarya a farkon azumi ba. Kai, ba ma a farkon azumi ba, ko a tsakiyar azumi ko a ƙarshen azumi, kai ko da ba a cikin azumi ba ne, bai kamace ka ba. Ba ma kai bai kamace dukkanin wani musulmin kirki ya riƙa yin ƙarya ba, domin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya hana. Dan haka ina kiran ka, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. Wannan shine kiran da zan maka.